بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. صلى الله عليه وعلى آله وسلم في الآخرة والأولى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo ya tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Yanzu muna safiyar ranar Asabar ce 26 ne? 26 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana shekara 1442, daidai da 8 ga watan Mai shekara ta 2021. Wannan shine kasat na takwas cikin jirgin kasusuwan karatun littafin Ahkamus Siyam fi shahri Ramadan, i'dad Abubakar bin al-Amin bin Sulaiman al-Anshawi, Allah maɗaukaki ya saka mishi da alheri. Littafin Ahkamus Siyam yana karantar da hukunce-hukunce waɗanda suka shafi azumin watan Ramadan. Tattarawar Malam Abubakar ɗan Aminu ɗan Suleiman ɗan Ancau, Allah ya saka mishi da alheri. Ana jin mu daga Markazu Usman ɗan Baba da ke Famfon Gwaiba, Tudun Wada, Zaria, jihar Kaduna, Najeriya, masallacin ɗaya daga cikin iyayenmu Alhaji Usman ɗan Baba, Allah ya saka mishi da alheri. A kasaɗin da ya gabata, a gurguje mun je ƙarshen littafin, mun fassara, sai dai kawai a ƙarin wasu al'amura, ko a ce fito da na ganin ɗan zuwan shirin wasu abubuwa kaɗan, in ya so sai kuma mu ƙarasa da wasu abubuwa waɗanda suke a muhimmai. Abu na farko, ban ji ba ƙarshen abin da malam ya tike mana da shi, ibada wacce take ta itikafi, da bayanan da suka gabata game da shi wannan itikafi ɗin. Dukkan wasu al'amura waɗanda suke na dole ko kuma na larura ya halatta mai itikafi ya iya yin su, kamar su bayan gida, cin abinci da sauransu. To amma dukkan wani abu waɗanda mai ba dole ba ne, ba babu larura ba ne, to wannan idan mai itikafi ya zamto ya yi su ba ma ya shagalta da su ba, to itikafin su zai ɓaci. Mun ji cewa saduwa ko kuma mai wasu abu da yake muƙaddima kamar a wasanni menene yana ɓata azumi, amma yana ɓata shi itikafi ɗin. To amma ya halatta matan mutum ta iya ziyartar sa, kamar yadda ya zamto Safiya, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta kasance ta ziyarci Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka akwai wannan halaccin wannan. Sannan kuma mata ya halatta inda an samar da tsarurruka, an amintu da wannan ɗin, insha Allahu akwai halaccin mata su ma wajen halattar su yi itikafin, tare da cewa a inda za a yi itikafin, zance mafi a zama daidai shine hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya fassara ayar da yake cewa wa antum akifuna fil masajid, alhalin kuna yin itikafi a cikin masallacin.
Na farko, ba istigra'u jami'i jinsin masajidi ba ne, kamar yana fassara cewa ayar a kallon zahirin larabci cewa ne dukkaninsu gabaki ɗaya, ko yana ishara kowane masallaci. Da kuma fassara ta biyu da aka samu daga ummuna Aisha cewa me ya kasance masallacin Juma'a. To da aka magana Annabi sallallahu alaihi wa sallam duka ita ce za a ɗauka, tunda ta zo ne ta fassara. Da ya zamto sun fassara ayoyin ne, sun fassara ayin ne an samu ta hanya Annabi sallallahu alaihi wasallam, to daman zai zamto daman Alƙur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam a bisa fassarar da aka samu daga wajen magabata na kware. Amma sai ya zamto maganar su ne suka yi, kuma ga magana Annabi sallallahu alaihi wasallam. To dan a nan ana ɗaukan magana Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma abin da suka faɗi to sai zamto a ajiye. Haka sahabbai ba su ba ne abin bi ko wani guda ɗaya. Da haka idan suka haɗu akan abu ne, to al'umma ba ta haɗu akan me, akan ɓata. To amma wannan ya faɗi, wannan ya faɗi, to za a komawa ne farudduhu ila Allah war rasul, za a koma zuwa ga littafin Allah da sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Da haka hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam duk ɓangarorin ba wanda yake da shakka wajen ingancin shi. To da haka cewa itikafi shine wanda yake mai a yi a waɗannan masallatan, masallacin harami da ke Makka, masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam da ke Madina, da masallacin Qudus, masallacin Baitul Maqdis, Masjidul Aqsa. To wannan menene cewa a nan ne fi falala? To hadisin baya ishara aka da haka me ya zo ne fassara aya. Da haka wallahu ta'ala alam bisawab. Da haka haka ne Muhammad Nasiruddin ya ƙoƙarin ya dan ishara a cikin qiyamar Ramadan, amma a cikin silsilatul ahadith sahiha a nan ne ya zamto ya cikakken bayani. Da kuma Alhassan ya rubuta littafi haka, ‘yan risala ‘yan ƙarami, ‘yan ƙarama haka, shafi 50 da wani abu, al-insaf fi ahkamil itikaf. Haka wannan shine abin da ya zamto. Da kuma su Alhassan ɗin da Salim al-Hilali shi ma cikin sifatu somin nabi. Akwai wasu abubuwa da ba mu ɗan isharar su ba, waɗanda ba su ɓata azumi. Daga ciki shine sanya turare, kowane irin turare ba ɓata azumi. Haɓo shi ma haɓo baya ɓata azumi. Sanya kwalli baya ɓata azumi. Shafa mai baya ɓata azumi. Haka kuma akwai al'amuran da an yi saɓani a kansu, a ƙara mutum jini, a ƙara mutum ruwa, sannan kuma a yi mutum allura wacce ba abinci ba. An ɗanyi wannan saɓanin, amma sai dai ya zamto malamai da dama sun ba da mai rashin ɓata azumi, sun ba da kuma amsar da mai waɗanda suke ganin zai ɓata abubuwan da suka kalla sun yi ƙoƙarin bayaninsu. Amma allura yin a madadin cin abinci ne, to gaskiya ita wannan ba za ta zamto ta ɗauki wani fuska ba. Da haka waɗannan kenan. Haka kuma ‘yar auduga da mutum zai sa a kunnen shi ko magani da za a ɗinka ɗiga masa a kunne, shi ma waɗannan menene duk ba sa mai ɓata azumi. Wannan da mutum zai yi a sumbanta ko wasu wasanni, matuƙar mutum menene babu tsoron wannan abin da zai faru, to duk wanda zai iya mallaka sha'awar shi, to wannan babin halacci ne. In kuma daman ba za a iya ba, to daman ba a aiki mutum ba, sai zanto mai kada a je garin gyara-gyara ya zanto a rasa ido, daga nan kuma sittin ta hau mutum. Allah ya kyauta. Sai mai mahini.
Ina ganin ya waiwayin kenan abin da ya shafi karatun littafi ɗin. Allahu alam. Sai akwai bayan wannan, idan an gama azumi ɗin watan Shawwal, an ga jinjirin watan Shawwal, afwan, game da itikafi ɗin, lokacin shiga shine bayan sallar asubahi. Mutum ya yi sallar asubahi a masallacin ne ko kuma me, in a masallacin ne kawai sai ɗaura niyya. Idan kuma ba a masallacin ba ne, to shikenan, daga nan kuma sai tafi inda mai misali ya yi Allah a masallacin a unguwarsu ko wani abu haka, da haka sai tafi zuwa masallacin da zai yi itikafi ɗin, ɗaya daga cikin waɗancan guda uku. Sannan kuma lokacin fita, a karatun baya na yi wannan cewa menene abin da ya dace shine kafin menene lokacin da bai zamto mutum ya samu labarin ganin wata, misali bayan sallar isha'i ko kuma rana ta faɗi. Wannan an saɓani tsakanin Imamu Shafi'i da kuma Imamu Malik. Imamu Malik yana ganin mutum ya kwana, idan ya kwana to daga nan sai wuce sallar idi, in an da sallar idi ne sai ya dawo gida. Shi kuma Imamu Shafi'i yana ganin cewa ya yake da suna, da zarar rana ta faɗi shi kenan sai ya dawo. To ranar na kalli zahirin wannan ɗin, sabida azumi ya riga ya ne, azumi ya riga ya ƙare, haka sai na karkata zuwa ga maganar shi Imamu Shafi'i, wannan kuma har na ishara akan waccan ma za ta saɓa wa sunna. To amma kuma ko shekaran jiya ne na ganin washe garin ranar kuma ikon Allah kuma soni ilimi ya riske ni cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana yin hakan, yakan kwana sannan ya wuce. To in dai hakan wannan ban tabbatar da ingancin hadisin ba, in dai haka ya to sai zamto magana Imamu Malik za ta fi zamto me, za ta fi wannan, tunda an samu aikin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ina ishara ne akan waccan maganar tawa, akwai wannan akanta. In dai wancan hadisin ya tabbata, ban samu damar wannan ba, in dai wannan to sai zanto magana Imamu Malik ta dace da aikin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wallahu ta'ala alam. A wata ɗin mutum bayan shi Shawwal ɗin, a cikin Shawwal ɗin afwan, bayan Ramadan akwai azumi da mutum ana son ya samu dama ya azumta, a samu adadi guda shida ne. Ana son zai azumin a cikin watan Shawwal ne, a cikin watan Shawwal. A dunkule ne ba a dunkule, a rarraba ne, amma dai a samu adadi guda shida ne, a samu guda shida a ciki. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ce man sama Ramadan thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana ka siyamid dahr. Dukkan wanda ya azumci watan Ramadan sannan kuma ya bi shi da kwanaki shida a cikin Shawwal, ma'ana azumin sitta Shawwal kenan, to kamar yayi azumin wata, azumin shekara ne. Da aiki na ɗaya menene? Allah ya ce wal ashru bi menene? Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce me? Alhasanatu bi ashri amsalha. Dukkan lada Allah yana ninninka mutum 10, kuma Allah ya ce yudha'ifu liman yasha, Allah yana ninninkawa ga mutum. To da haka ne idan mutum ya azumci 30 ko 29, duk ana da azumi ɗaya a madadin guda 10, to menene ya zamto kayi azumin kwanaki 300, ga kuma sitta Shawwal shi ma menene ya zamto 60, 360. To kwanakin shekara 360 da daman da biyar ne ko da 60 da Da shida lifi. To da haka wannan menene? Da haka wannan shine duk wanda ya zamto ya azumci Ramadana, da aka ce ya azumci Ramadana ko da ya sha, ba lalle ana nufin cikar Ramadan ba. An faɗa galiban wannan ne, ko kuma ko da ya azumci wannan akwai dai ramuwa. To da haka ya azumci, ya azumin Ramadan kuma ya bi da me? Da azumin sitta Shawwal. Da haka kamar azumin ne, kamar azumin shekara ne. Wanda ya zamto akwai ramako a kansa, ya halatta zai iya ne, zai yin sitta Shawwal ɗin daga baya ya rama. Ishara ga in muka duba hadisin Ummuna Aisha, lokacin Sha'aban ne take samun damar rama wasu azumuka. To kun ga, to da haka sai ya zama me da uzuri babu uzuri. To daman dai ana dai san mutum ya yawaita, ya gaggauta shi yake da suna a ramuwa ɗin, saboda rai ba tabbas. So musamman ma azumin ba zai ba mutum ya gama ramuwan sannan kuma ya zo ya sitta Shawwal ɗin. To tun da sitta Shawwal yana lokacinsa ƙayyadajje ne, kuma ramuwa yana da lokaci yalwatacce, sai ya zamto sai ya fara wannan min babu ma wannan kenan, musamman ga wanda yake cikin wannan hali ɗin. Abu Dawud da Muslim da Tirmizi da Muslim da Abu Dawud da Tirmizi da Ibn Majah duk sun rawaito wannan hadisin. Hadisi ne wanda yake ingantacce. Da haka da Imamu Malik a cikin Muwatta a san wannan mutum ya zamto yi wannan azumi din. Allah maɗaukakin sarki ba mu iko. Sai abu na gaba, akwai a kafin azumi din akwai sallar wannan zakafin da kai, zakatul fitri. Zakatul fitri, zakafin da kai, ana son mutum ya zamto ko wani suna zakar kuna ne ko kuna na kunu na zakar kunu. To ana son menene? Tana da farlanci ya zamto ana iya fitar da ita kwana ɗaya ko kwana biyu da sallah, ma'ana 29 ya kasance wannan 29, 28, ko kuma me, ko kuma ranar sallah ɗin, ranar kafin sallar idi ɗin, kwana biyu ko kwana ɗaya kafin me, kafin sallah ake son mutum ya fitar, ko kuma ranar idi ɗin, amma ya tabbatar kafin me, kafin sallah ɗin. An karɓo hadisi daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara ya masa yadda, ya ce farada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam zakatul fitri. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya farlanta zakafin da kai tuhuratan lis-sa'imi min al-lagwi war-rafath, domin ya tsarkake wa mai azumi abin da ya ɗan faru na yasasshen magana da zance da kuma ɗan kwarkwaso haka, wa tu'matan lil masakin. Da haka idan aka fidda ita, to za a bawa, za a ciyar da miskinai ne mabukata. Faman addaha qabla salati fa hiya zakatun maqbula. Wanda ya bayar da ita kafin sallah, ma'ana sallar idi, to ta zamto abar karɓa. Amma wa man addaha ba'da salah fa hiya sadaqatu min as-sadaqat. Amma wanda ya zamto ya sakaci har sai da aka yi sallah, to nan ta zame mishi mai kawai sadaka cikin sadakoki, ma'ana babu ladan zakatul fitri, ya rasa wannan ladan. Ibn Majah da Abu Dawud da Ibn Majah sun rawaito wannan hadisin.
Hadisi ne wanda yake matsayi hasan. Da haka ita wannan menene kwana ɗaya ko kwana biyu sallah ko kuma me ko kuma rana, abin da yake mafi falala mutum ya ba da ita me a ranar sallah ɗin kafin idi, kafin sallar idi shine mafi falala mutum ya ba da ita. Shi kuma kwana ɗaya ko kwana biyu a babin halacci ne. Ta wajaba akan dukkan wanda ya zamto yake da hali yake da iko. Daga duk wanda yake da hali yake da iko, ma'ana hali ko iko, yana da wadatar da zai iya menene, ba ma yana fama me zai ci ba ranar baya da cin wannan da to ba wannan bata farlanta a kansa ba. Amma duk wanda yake da me yake da wadata zai iya fitarwa, to wannan akan wanda ya zamto ta wajaba kenan. Ina fatan mun fahimta.
Malam,
Wa alaikum. Na'am.
Kamar wannan zakar da ake fitarwa, kamar sai ya zamanto kana da ƴan uwa haka sai su zo gurinka su yi azumi su ce za su yi sallah a gurinka. To kai ne za ka fitar musu da wannan zakkan ko kuwa iyayensu ne can za su fitar musu?
Na'am. Shi dai mutum asali zai fita wa duk wanda yake da haƙƙi a kansa. To babin ya yake da suna aikin alheri ne mustahabbanci, wannan menene ya iya fitar musu. Idan kuma can an fitar musu duka menene. Da haka asali wanda yake wajibi ya fitar shine wanda ya zamto yake ciyar da su ko kuma haƙƙin ciyar da su. To idan mutum ya zamto an ya iya ɗauke masa, to zai iya me zai iya ciyar musu. Sannan kuma in an ciyar a inda zai zamto waɗanda yake wajibin ciyar da su, shi ma dama wannan shine asali. Amsa ya fito? Na? To wannan shine. Da haka za a fitarwa kowa ne, da yaro da babba da kowa da kowa. Wasu suna batun cewa wai har waɗanda suke ciki. So an dai samu sahabbai suna wannan, to amma kuma ba a samu daga maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Da haka za a fitarwa da kowa da kowa, da manya da yara, mazansu da matansu. Sannan kuma abin da za a fitar a ko da ga hadisan suna batun a dabino, alkama da sauransu, kawai abin da yake abin da malamai suka wannan, kawai mutum zai kalli yankin al'ummar da yake, menene galiban abin da mutane suke ci a wannan wajen, kawai sai a fitar da su. Ba za a ci dole sai ka ciyar da me, sai ka wannan dabino ba. Wannan ai mu al'ummar mu su Larabawa waɗannan nau'ukan abinci ne nasu. To a nan ba lalle sai an yi keke da shari'a ba, a za a kalli menene shari'a ta wannan shine game da abinci ne. To da haka kawai mutum zai kalli yankinsa ne, al'ummar da ke ciki, menene a ɗabi'a su, menene suke ci, to wannan ne zai abin da za a fitar. Abin da za a fitar shine za a fitar da sa'i ne. Sa'i shine mudannabi guda huɗu, da haka mudannabi guda huɗu, ko kuma wanda yake menene matsakaici, mutum wanda yake matsakaici cikin hannun shi, to wannan menene zai ba da mudannabi ɗaya. To haka kowa za a fita mai mudannabi huɗu, ma'ana sa'i guda ɗaya. Haka za a fitar da ko.
Malam, to game da jaririn da aka haife shi kamar irin jiya, shi ma za a iya fitar mishi?
Eh, za a iya fitan masa. Ina isharar wanda yake cikin ne shine da dama da ake magana menene aikin sahabbai ne kawai aka samu, amma ba wai an Ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a fitar ba. Amma jariri shi ma duk akwai halaccin a iya fitar masa. Ma'ana galiban yawanci abinda malam wannan shine ai ga wacce take mai azumi, wanda ya azumi ne, ko kuma waɗanda suka ɗan iya yin azumi ko da bai wajaba a kansu ba. To babu laifi insha Allah a iya fitawa da kowa da koma, da bawa da yaran da ɗa duka. Da haka lokacin fitar da ita mun ji, sannan kuma ana za a fitar da sa'i ne mudannabi guda guda huɗu. Sannan ba za a fitar da kima ba a ce bari a ba da kuɗi waye, duk ba za a yi wannan ba, kamar yadda Ashak bin Baz ya ba da wannan amsa ɗin a fatawa tashi, da kuma Allajinatu Da'ima lil Buhuth Ilmiya, haka kuma Ashak Sa'id al-Qahtani cikin littafin shi Zakatul Fitr shi ma ya zamto ya tafi akai. Da haka ba za a fitar da ya zanto ya saba wa abinda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zanto ya umarni akai. Naka dole abincin za a wannan da a fitar insha Allah. Mabukaci kaɗai talaka kawai za a iya bawa, har fakiri ma ai shi yafi ma za a fara wannan. Ma'ana wanda ya zamto baya da tambaya, to mai tambaya wanda baya tambaya ma, tunda an ce ma mai tambaya, ina ga wanda ya zamto baya tambaya. Da haka me da fakiri da miskini duka menene ya halatta me ka so suke da haƙƙi a basu. Na'am. Na'am. Gidan haya. To ai ya danganta. Gidan yawa kenan? To. A no, kasantuwar mutum gidan haya ba lalle yana nuna ai to ai wanda ya zamto yana fama me zai ci, ai bata wajaba akan shi ba. Wanda ta wajaba akan shi shine wanda yake da wadata. Ma'ana ana me ake nufi abinci ya wadace shi, misali ba wanda a ce ba a wannan yini din ko na gobe ba ya da shi, a to wannan bata wajaba ba. A yana da alhamdulillah, yana da gwargwadon abin, yana ya gwargwadon iko abin da za a ci za a sha yana da shi, to nan ta wajaba akan shi, sai ya fitar da gwargwadon abin da yake da shi cikin abin da mutane suke ci. Sai abin da ba za ka ce ba, misali mutum yana cin shi ba baya da ƙarfin da zai ci shinkafa, muƙaddara misali, sai ya ce shi menene yana jin kunyan fitar da ne masara. A'a, masara zai fitar, masara zai fitar, ko kuma yana cin gero sai ya fitar da gero. Ina fatan mun fahimta. Haka kuma idan yana da ikon ba zai iya fitarwa duk wanda yake da haƙƙin ba, sai ya fitar da iya abin da yake da mai iko. Ba zai ce idan ya ce zai fitar duka to shikenan kuma za a to wannan shari'a tana menene, tana kallon al'amura. Don haka ya da mutum inda suna da halin ikon fitarwa, bai halatta su je su ci bashi ba, bai halatta su ce sun fitar da abin da ba shi su suke ci ba, ko kuma ba shi yasa ma wasu malaman suke cewa abin da mutum yake ci, ishara akan me, kakka ce dole ne zaka fitar da abin da me, ko da aka ce abin da yankin kake wannan, ana ishara ne kakka kai wa mutane abin da ne ba sa ci.
Wannan ɗin ya fito, amsa ta fito? To masha Allah. Yawwa, ba ma wannan faɗa yawwa. Cewa wai akwai wani al'ada cewa idan dai baka yi ba azumin ka yana makale, yana rataye, ana nan ana jiran lokacin da zaka yi sai a miƙa maka, sai a saka maka azumin ka. Bai duk kawai dai tatsuniyoyi ne kawai. Naka wannan ai shari'a tana kallon farlanci da rashin farlanci ne kawai. Da haka duk abin da akwai sharaɗi, in sharaɗin bai cika ba, to babu wani wannan shari'a ta ɗauke maka, tunda ita ce kai to kai an ɗauke maka. Haka babu wannan cewa kuma wannan kawai wanda ya zamto ya sakaci ne, to kawai zai fitar amma kawai ya rasa ladan in yi jinkiri har aka yi sallah.
Malam ya kasance kenan wanda bai da abin da zai ci kamar na yau zuwa gobe.
Na.
Ba zai iya fitar da zakka ko nan ba.
Eh to ai bayi ma da abin da zai fitar, ta faɗa kansa. Kuma babu ba na?
Na ce sai ka ga malam wani ma sai an kawo mishi a cikin wanda aka bashi, shi ma sai ya ce bari ya fitar.
Eh shine wannan mai cewa wai an ci azumin sa yana rataye. A'a, kawai ranar menene sai ƙoƙarin ya samu na cefane shi ma menene, ai domin menene ana son a ba su falalar mata fa a bari ranar idin ran sai ya zamto su ma sai su girkin idi din, kamar da ya zamto Sa'idun al-Qahtani in na iya wannan kamar shi ya ishara a cikin littafin shi Zakatul Fitr. To da haka ne ana son ma menene kar ka ba su su menene da haka kafin lokacin da sun cinye. A'a, ranar sai zamto shine ma ya zamto fa falala, sai zamto ranar ka ciyar da su ka samu falala. Da haka ranar kawai nema za su samu yadda za su yi ranar su ci su ma su wannan su ci mai maiko ranar. Da haka sai su lalubo a yadda za su cefa ne da nama da wannan duka. Idan kuma wani bawan Allah ya sa ma ya dan musu ƙarin isa ne ya ce to ga wannan ku cefa ne, masha Allah. Amma kuma ba zai ɗauki a fuskar azumin, ba azumi ba, abincin sallah da ake, sai mutum ya ce a Allahu alam zai fitar ne sai ya wannan sai ya ba su. Dan yaushe za a gama wannan abincin? Ai shi abincin sallah wannan shi babi daban ne, kuma shi ma ba wai exchange maka kamar yadda yanzu ake yi, kayi wai kuma sai a ƙara kawo maka. A kai wa mabukata shine gaskiya abin da fi dacewa. Dan akwai waɗanda wannan to ana son a bawo waɗanda menene ita shari'a ba wai exchanging take son ba, ko kuma yaya za mu dinga wannan wance ta kamun, a'a ba, a'a ana son a taimaki waɗanda me, a taimaki waɗanda ba su da shi. Shin da aure ba da aure duka gida ne ba gida ba ne, ana son a wannan abin da ya kamata kenan, ba ya zanto a dinga ai wance ta yi masa to ni na yi jollof ko fried rice sai ki kawo ni sai in kai masa, wannan ta yi tuwo duk sai a yi ta wannan, wani ma abu ɗaya ne duk za a dinga wannan. A'a, za a ba waɗanda mai wannan abincin sallah ɗin abin da ya fi ka samu lada shine menene, ba ka ƙara mutum ƙarfi ba, a'a ladan shine ka ba wanda yake da mabukaci, to shine suka samu lada miskini. Wani ma wanda za a kai wa ya mafi wanda ya kai wadata. Da aka kawai su haƙura a shari'a ta ɗauke musu, sai dai kawai a nemo wannan cefane ranar kawai.
Idan an tattara, wasu mutane sun tattara, sun tattara, sun tattara, sun je sun baka duka, an kama, an kama, an kama, duk kai ta karɓa, kaka ce ai an riga an ka kai ta karɓa. Allah so yake ka a rahama gare ka, ka samu abincin kwanakin kwanaki da dama, sai zamto duk cefanen da za a sai zamto sai ka dan wani abu, kila kuɗin abincin ya yi tsayi, sai zamto duk kuɗin da za a dinga samu sai a tattara ma, sai zamto mutum ya ma jajari kenan. Sai gaban da sallar idi. Sallar idi ana za a je ranar idi, sannan kuma za a yi sallah ne. Ita sallar raka'a biyu ce ake yin ta, kuma kowa zai fita, maza da mata duka, har waɗanda ba sallah za su je su yi ba, har mai haila duka, har wacce bata fara ba duka. Hadisin Umma Atiyya da haka ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu duka, har waɗanda ba su fara haila ba duka, da duka kowa ya ce duka kowa a fito. To amma kuma yanzu sai a ɗan duba, kada ku mame gidan gabaki ɗaya su kan kuda kuma sun shigo duk sun mamaye yawa yawa. To sai a kasafta, in ma ya zamto ku fara zuwa masallaci kaza za su yi ƙarfe 8, wannan ƙarfe 9, ku je menene, sai ku sauri ku damu, sai mu je masallaci kaza. Sai zamto me haka shi ma sallar duk haka, sallar tahajjudi shi ma duk haka ya kamata a dinga yi, kada a dinga tafiya a bai gidan, sai zamto dama ga waɗanda ya zamto masu jiran takwana. Allah shirya da mu gaba gida. To abin da ya kamata, in kuma babu hali, to sai zamto sai a zaɓu ko za ku je ƙaramar sallah, mu kuma sai mu je babbar sallah. Amma in zai yiwu a yadda za menene, to da haka ne naka duka wacce take da halin haila, to ita kuma sai ta gyara yadda ba za ta ɓata shi musalla ɗin ba. Sannan kuma idan an je za su ware ne gefe daban, yadda me sai su bar waɗanda ya zamto su masu za su yi sallah ɗin, don kada su yayyanke sahu ɗin. Ana yin sallar raka'a biyu ne. Raka'a ta farko ana yin kabarbari guda bakwai, raka'a kuma ta biyu ana kabarbari guda biyar. Sunanci raka'a ta farko in an karanta, an yi Fatiha, za a karanta a subhanallah. Wannan daidai ɗaya biyu ne, na biyun shi kuma a karanta raka ta farko a karanta Sabbi, raka ta biyu a karanta Hal Ataka. Shi kuma wancan raka ta farko ce na manta, raka ta biyu kuma a Iqtarabtus Sa'ati. Bari mu gani kuma nan. Da haka za a yi sallar raka, wannan sallar nafila ne, za a yi raka'a biyu ce. Raka'a ta farko a kabarbari guda bakwai, raka'a kuma ta biyu kabarbari guda biyar. Shi kuma karatun sallah ɗin ya zamto a karanta raka'a ta farko bayan Fatiha a karanta kaji wannan surar. Allahu alam, na manta raka'a ta farko ɗaya sura.
Raka'a ta farko, raka'a ta biyu kuma iqtarabatus sa'atu wan shaqqal qamar, sune sunnanci. Ko kuma me raka'a ta farko sabbi suratul a'la, ko kuma raka'a ta biyu suratul ghashiya, halata ka hadisul ghashiya. Da haka waɗannan su ne a wannan ɗin sunanci. Da haka idan mutum aka kabbarta za a yi takbiratul ihram, kabbara harama, to kuma sai sauran kabarbari da za a yi, wannan kuma babu lazimci mutum sai ya daga hannu. Allah. Qaf ne. Raka'a ta farko qaf, raka'a ta biyu kuma iqtarabatu sa'atu wan shaqqal qamar. Sannan kuma sunanci ana son mutum in dai masallacin ba nisa ba ne sosai, to ana son ya je da kafa ne akan ya hau abin hawa. Amma in ya hau abin hawa, wannan yana babin halacci ne. Sannan kuma ana son ya sabunta hanyar tafiya da hanyar dawa. Idan ya bi wannan hanyar lokacin zuwa, to son samu mai ya canja wata hanya ɗin a halin dawa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya aikata haka a hadisin Bukhari. Kuma ana son ya zamto ya ci wani abu kafin fita idin. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Bukhari da Tirmidhi ya kasance yana cin dabino kafin ya fita. Da haka sallar layyanin shi kuma an fi so mutum sai ya dawo sai ya zamto ya wannan. Amma ita ta karamar sallah, to an fi son mutum ya zamto ya ci wani abu kafin ya tafi ita sallah ɗin. Idan Allah ya hore wa mutum ɗinki, to ana son ya zamto ya sa kaya sababbi cikin falalar Allah. Idan kuma Allah bai hore ba, to ana son ya zamto ya tsabtace kayansa, ya sa kaya wankaku, ya kuma sanya turare idan yana da hali, yana da iko shi ma. Ana son ya zamto
Malam, Da babbar sallah suka yi wanda a zai kada a ci abinci an dawo.
na?
Wasu kan ce wai sai wanda ya layya ne shi ne zai ci abinci ba sai ya dawo.
Ano ba, babu, a'a, ba. Aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ita karamar sallah, da haka an fi karamar sallah. Eh, wai wannan karamar sallah ana son ka ci wani abu kafin ka tafi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci wani abu, ya ci dabino, hadisin Bukhari da Tirmidhi. Ita kuma babba an fi so ka bari mai idan ka dawo bayan sallah ɗin sai ka ci wani abun. Da haka kuma babu bambanci ko kuma cewa sai wanda ya zamto zai yi layya ko kuma na. Ana yin ita idin ana yin huɗuba ne. Ana yin huɗuba ne bayan sallah. Da haka liman yana zuwa kawai zai yi kabbarar sallah ne, za a yi sallah. Sai idan an gama sallar, sannan kuma an sallame, sannan sai a yi huɗuba ɗin. To huɗuba ɗin, sauraron huɗuba wajibi ne. Ana son a tsaya, mutum ya tsaya ya saurari huɗuba ɗin. Bai halatta ba a mai da huɗuba ɗin don mutane suna su tsaya su saurara, su mai da shi kafin wannan. Dole za a yi ne kafin Hadisin Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wa sallam da Abubakar da Umar da Uthman duk sun kasance suna yi ne, suna yin sallah kafin a huɗuba. Da haka huɗuba bayan sallah ce. A da an samu wasu cikin sarakunan musulunci sun so su canja haka, Banu Umayya, amma ya saba. Da haka ana yi ne babu wani canji, sai bayan an yi sallah ita za a yi. Kuma ana son mutum zai yi wanka, wankan tafiya idi yana daga cikin wanka, wankan ranar idi. Siffan wankan mutum janaba kawai bambanci, duk wani wanka da ake magana na musulunci duk siffa ɗaya ce kawai, niyyar ke bambanta su, babu wani bambanci. Da ka idinan duka juma'a ce, dama ita ma juma'a idina bi uku ne. Akwai din na sati shine juma'a, akwai kuma na shekara shine idin karamar sallah da idin babbar sallah, idin layya. Idan an samu dacewar juma'a ba ranar idi, to ta faɗi ita juma'ar. Sallar juma'a wannan hukuncin ko da ke maza ne, ita ga mata su sallar juma'a wannan kawai halacci ne. To da haka mutum juma'a ta faɗa kansa zai zauna ne kawai, ya halatta ya je ya koma ya juma'a, ya halatta kuma ne ya zamto ya la'asa a azahar ɗin shi. Amma shi Ibnu Atiya ma yana ya tafi akan cewa ko azahar ɗin babu ita, saboda asalin da aka samu daga sahabbai. Wanda Ali Hassan cikin Ahkamul Idaini, to kawai dai bai ƙoƙarin wannan ba, ya kawai kawo abin a buɗe. A zahiri hadisin asarin yana nuna ko azahar ɗin ma ba su ba, wallahu ala. Sai kabarbari, da zarar an ga wata, da zarar an ga wata, to ana son a dinga kabarbari. To su wannan kabarbarin babu wani wannan galiban abubuwa ne waɗanda aka rawaito daga al-musannaf ta Abubakar bin Abi Shayba daga sahabbai. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ko kabarbarin gabaki ɗaya. Akwai ma wani wanda Alhassan di ya kawo jiya a cikin Alhassan ya ka a cikin Ahkamul Idaini, menene akwai Allahu a'ala wa ajal bayan Allahu akbar, Allahu akbar. Na farko sigogin ya halatta kai ta kabarbari, kai ta kabarbari, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ya halatta menene ka caccakuɗa Allahu akbar, Allahu akbar, kai kabarbari guda uku, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ya halatta kuma ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu a'la wa ajal. Da haka duka sahabbai ne aka samu, duka ba a samu wani lafazi ƙayyadajje ba sananne daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Da haka kowanne mutum ya ɗauka duka kabarbari daga lokacin da ya zanto aka ce an ga wata, to ana son menene a yi ta wannan kabarbarin, kuma ba a ɓoye ake ba, a fili ake yi. Da haka har mutum har zuwa menene, har ranar idi ɗin, har a hanyar mutum zuwa idin yana ta yi a hanya ne, abin hawa ne ko ba abin hawa ba, ana son a bayyana har a je wajen sallar idi ɗin duka kafin liman ya je ya zo ana ta yi. Da zarar liman ya zo shikenan, na siƙar masalla shikenan ta yanke, babu wani wannan. Sallar layya ne shine har wasu kwanaki na uku, wadhkurullaha fi ayyamin ma'adudat, ayyamut tashriq.
To kuma bai keɓanci sallar farilla ba, a'a, duka kawai kwanakin ne, ba wai kamar yadda ya zamto alfan Malikiya aka wannan ba. Mata na son duk suturar da za su sa sutura ta shari'a, sannan kuma limaman ana son su keɓance wata faɗakarwa ta daban ga su mata. Yana daga cikin sunanin da aka watsar yanzu. Bagwai ya rawaito wannan hadisin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata su tsaya, yana da faɗakarwa tasu ta musamman. Idan za a yi huɗuba ɗan ana yin huɗuba ana kallon mecece matsala al'umma, to akan ake son a yi me ake son a yi bayani ko wani abin da ya game al'umma gabaki ɗaya, insha Allah. Sannan sai alhamdulillah, Allah ya kaddara mun sauke wannan littafi. Allah ya amfana da mu da abin da muka ji muka saurara, sannan kuma kurakurai da suka faru ko tuntuɓen harshe Allah ya mana gafara. Sannan Allah ya sami tarayya cikin lada, mai littafin Allah ya saka mishi da alheri. Akwai ɗan wasu bayanai. Na farko, gobe insha Allahu za mu wannan karkare wannan batun wacce ya faɗakarwa ɗin da ta shafi batun gini ɗin. Sannan kuma zan ɗan wani mudakala yar wani wannan da na ji mana ana magana kai. Na farko, duk musulmi yana da haƙƙi kai masa addu'a. Yana daga cikin laduba da malamai suka kawo, bayan ka yaba Allah, kai salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ka fara yau kanka addu'a, sannan iyayenka, sannan yan uwan musulmi gabaki ɗaya. Yin addu'a, ka yau kanka addu'a, ka ce ai maka addu'a, sannan kuma me ka ce wa na zo yi min addu'a, ka yana roƙa ya yi addu'a ɗin, ka ce ya Allah ka amsa, ko kuma ka yi addu'a sai ka ce ya maka addu'a, Allah ya amsa maka abin da menene ka roƙa. Duka ya tabbata a sunna. Da haka me wannan kenan. Sa'id al-Qahtani ya kawo a cikin addu'a min al-kitabi wa sunna da kuma warruqa wal ilaj da wannan menene a wannan littafin shi ana dan buga shi wani kore haka, ya dan hikaito duka wasu laduba na yin addu'a ko amsa addu'a ta zamto karɓaɓɓiya. Game da wannan menene, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aljama'a, ita su al'umma, jama'an mutane, ka zamto tare da su a rahama ne, rabuwa kuma san ka keɓance shi kuma mai azaba ne. To duk cutarwar da mutane za su yi maka, akwai ma ishara zuwa ga asali ne ko hadisi cewa mai muminin da ya zamto yake shiga cikin mutane, yake gauyara da su, yana cakuɗeɗeniya da su, a cuce shi, a zalunce shi, ya fi akan wanda ya zamto mai ya ƙauracewa mutane da sauransu. Haka abubuwan da ake faɗi yanzu sai a ce ai kawai kai rayuwarka kai kaɗai, wane ne wannan, duka wannan ba musulunci ba ne, abubuwa ne na kafirai da wannan. Haka za ka yi ai haƙuri da kai, kai ma kai haƙuri da wannan. Sannan kuma duk lalacewar da al'umma take ciki a yanzu, duniya gabaki ɗaya lalacewar ta da take ciki, har yanzu duniya ba ta lalacewa yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya samu mushrikan jahiliya suke yi ba. Har yanzu duk lalacewa da duniya, duk abubuwan da ake har yanzu, amma Alƙur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamto Allah ya zamto ya wannan. Dan haka me haka za a ta haƙuri, mutane ana karanta da su, ana tunatar da su, ana musu nasiha, ana taya su addu'a. Ko shegantaka mutum yake yi, haka za a taimai addu'a, haka za a dinga. Sai dai wanda ya shegantaka shi ma sai a mai shegantaka, ma'ana yadda za a ma'amalance shi da bambanci akan wanda shedan ne yake rinjaye shi wannan. To amma cewa a fushi da shi a wannan ɗin shi su wannan haka za a yi ta haƙuri da al'umma, ana ta yi musu addu'a. Wannan shi karɓan sai wanda Allah ya so. Wani abin ma ba yanzu ba ne, lokacin da aka jefa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya je Ta'if, mala'ika da ya zo ya ce Allah ya umarci ka ba da kawai yadda ka ake so, yanzu za ka ga me za a yi musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, tsatsansu la'alla menene a samu tsatsansu waɗanda za su zo za su menene musulunci, za su kyautata musulunci. So in wane bai wannan ba sai a samu daga tsatsan shi. Yasa aka hana me a tsine wa mutum mai wanda yake a faɗi sunan mutum ƙarara tsine mishi, sai dai za a iya tsine wa kafirai da azzalumai da fasikai, amma fasiki ko azzalumi a kama sunansa ne. Shi yasa shari'a ta hana, saboda me ta yi me ya gyaru, ta yi kuma menene, ta yi kuma cikin tsatsansa. Abdul Muhsin al-Abbad da ya zo kan wannan gaba ɗin ya dinga kuka, ya ce menene, yana cewa wani malami ne so ya dinga menene, kama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sani, domin yanzu su ne tsatsan wannan mutanen, ya ce menene kamar ya san da su ake. To da haka me haka za a yi ta haƙuri da shawara da faɗakarwa, haka dai za ta wannan. Kuma haka za a ta cucu, a dinga cuɗanya da mutane su cuce ka, wannan shi ma kan shi ƙarin wani karatu ne, wani wannan ne daman experience ne, ba a koyan shi daman amin a karatu, sai ka yi cuɗanya da mutane, da haka sai ya zama maka darasi nan gaba, kuma ba za a ƙara dukan hancinka ba ko kuma wani abu. Wannan shine gaskiya abin da yake wannan daidai insha Allah. Babu daɗi, amma haka mutum zai haƙuri yana dannewa ana ta sannan kuma insha Allahu bayan a karatarwar ana faɗakarwar da ta gudana a wannan, insha Allahu za ta zama mabuɗi na alherai. Sannan kuma ya keɓanci, ma'ana abu ne wanda yake temporary na shi wannan wata ɗin, amma bayan wata ɗin insha Allah, bayan sallah ɗin insha Allahu akwai wannan da za a dinga ɗan samu daidai dama da kuma lokaci da ya zamto ana da shi. Sai dai wani wannan ɗan matashiya minti 2 ko 3 bai kamata na wannan ba, ana ƙoƙarin ɓoyewa, musamman yana da mahimmanci, kuma musamman yadda ya zamto a ɗabi'ance nake yi shine a dukkan wani da zai yi hulɗa da ni ko zan yi da shi, nakan yi ƙoƙarin ɗan baya masa wasu abubuwa masu muhimmancin da zai zamto zai haskaka ko kuma zai sa ya ƙara fahimta, saɓani yadda wasu abubuwa za su iya girmawa. To magana ko kuma shi ɗin zai zamto da ikon Allah ba za a wannan ba. Na farko dai, ni haifafan Kano ne, sannan kuma ɗan can ne.
Karatu Allah Maɗaukakin Sarki ya kane yi a Jami'ar Ahmadu Bello, na gama shekara ta 2009, sannan ya zamto kuma na sake neman wani. Ina karatu ne kawai na addini da zamani a wani har zuwa yanzu lokacin da ya zamto ina zo ga galiban idan mun gama jaraba to kawai zan tafi, kuma na wannan ɗina ne a can garin Lagos. To idan ya zamto a duk lokacin da ya zamto ina hali ne na samu a admission ba wannan shekara ya kamata, da kuma tun wacan shekarar ne 2020, yanayin abin da ya faru na wannan cuta ta corona, Allah ya tsamar da mu ya kuma kare mu da dukkan wasu cutuka. To kuma an da wannan, to kuma abubuwan ba su riga sun kankama ba, muna kan saurare. To idan Allah Maɗaukakin Sarki, ina fatan insha Allah akwai wannan da za a dinga samu. To wani lokaci zai zamto ni ina da buƙatar ni ne tafiya ɗin, ko kuma an neme ni. So kwatsam ƙila zai iya zama ma babu ma faɗakarwa, sai dai bayan ma na tafi ya zamto a samu labarin. To kai ya zamto a wani wannan wani abu daban, a'a, hakan za ta iya faruwa, ina haskakawa ne insha Allah. Haka kuma da haka ya zamto ni na nema ko kuma me ina da buƙatar ne tafiyan, ko kuma an neme ni sosai kuma na ga ya kamata na je ɗin. Ana iya nema na sosai, amma kuma musamman tun kan azumi har wannan menene, amma kuma na ƙi tafiya. To haka ya wannan kuma bayan wannan kuma zai iya zama ko zan yi je ziyara gida, ko kuma ina magarin, so yanayin karatu ya sa babu wani lokaci da zan iya samu, ko ya zamto an samu clash. Kuma ni ma malaman nawa duk sun caccanja mana al'amura, wani abin ma kwatsam sai ya gito baka san da shi ba, kuma za ka je kai ta jira wannan. Haka da na addinin da na zamanin duka. So waɗannan duka idan an samu yankewa, ko da ma ina gari ɗin, to kada gani nan, amma kuma wannan a'a, yanayi ne duka zai iya kasancewa. Amma matuƙar insha Allah idan na ce na ba da lokaci ko rana, insha Allah, so ba za a sami rashin cika alkawari ba insha Allah. Akwai wannan ƙoƙarin kiyaye shi alkawari ɗin, amma yiwuwar yankewar wannan ɗin, na yi tafiya ne ko ina wannan, to nan duk zai iya kasancewa. Sannan kuma wasu darussa ne, yaya wannan ɗin ne, wannan insha Allahu duk za mu wannan da baba ita malama ɗin kenan insha Allahu, da yadda wannan ɗin insha Allahu. Sannan kuma farke wannan daga baya dai na wannan ɗin shi insha Allah. Da haka daga goben Allah ya yarda za mu ƙaƙare waccan faɗakarwa. Sannan kuma akwai wannan ɗin in shi ma zai zamto cikakken littafi ilimi akan wannan, amma dama wannan ya faɗakarwa ce. Haka shi ma wannan zakar da kan da wa da sallar idi duka akwai wannan na musamman, da kuma insha Allah ta'ala a hankula a hankali insha Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ya sami tarayya dukkanin alherai. Allah ya sa albarka zamantake mu, ya ba mu ilimi mai amfani. Allah ya gafarta mana zunubanmu. Allah ya ba mu dacewa da daren Lailatul Qadari. Allah ya mana afuwa, ya mana gafara, mu sadu da dukkanin alherai da afuwa da rahama da ke cikin wannan wata mai albarka. Allah ya tsare mu, ya kare mu ga dukkan wani shari da makirci. Allah ya sada mu da dukkanin alherai, ya ba mu tsarkin zuciya da zukatanmu, Da al'ummar musulmi a bisa abin da yake na alheri. Dukkan musulmi Allah ya kuɓutar da su, ya kare su da dukkan wani a hali na kunci da suke ciki. Allah ya tsare mu, ya kare mu, ya kare mu dukkan wani halin damuwa da kunci. Dan sunayenka masu tsarki da sifofinka masu kyawu da kamala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Muna godiya ga Allah maɗaukacin sarki. Ina godiya da shi baban namu a goyon baya da dama da ya bamu, da kuma ita babata mu malama dama da kuma goyon baya, da kuma iyayen namu da suka ba da dama da ajiye dukkan wasu uzurkansu da saurare da kuma ba da mahimmanci da goyon baya, da waɗanda ma uzuri yakan ɗan hana su duka. Allah ya saka kowa da alheri, Allah ya sa mu tarayya cikin lada, Allah haɗa zukatanmu a bisa abin da yake na alheri. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara rayuwar mu albarka, Allah ya kare mu, ya shiryar da dukkanin mu da dukkan waɗanda suke bargurbi. Allah ya ƙara mana lafiya, ya kare mu dukkanin wasu cutuka da dukkanin sharin azzalumai da fasikai da kafirai. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, Allah ya ƙara musu lafiya. Duk wani wanda ke cikin halin kunci Allah ka yaye masa. Dukkanin mabukata, duk wanda yake da buƙata Allah biya masa bukatarsa. Allah ya sa wa kowa albarka a cikin abin da zai bashi. Ya Allah ya taimake mu, ya karfafe mu ayyukan alheri, ayyuka nagari na kware, ya azurta mu da kyawawan ayyuka da kyawawan ɗabi'u. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. Mai littafin Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya cika masa ladansa wanda ya fata kuma ya roƙe ka ya Allah Maɗaukakin sarki. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. الحمد لله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.